Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ƙara tunatar da ku da danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like,
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai zana nuna, fashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa.
Komai a gare ni. Ta guje ni, ta tsane ni.
Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni kai zana baiwa. Da rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar ka kan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iyawa.
Wa ya janyo mini haka? Wa ya janyo mini wannan abin? Me ya sanya kuka mini haka? Kun san soyayya kuna iya rikidewa ya dawo kiyayya a gare ni? A idon ‘yar uwata, me yasa ba ku ankarar da ni ba? Kuka rinƙa nuna mini so bambanci a gaban Hamida. Babu abin da ni na sani akan wannan abin, amma ƙiyayya ta gama mamaye jikin Hamida.
Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka saranta, alkawar na yi ma ni da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa.
Matsayina a wajen ‘yar uwata. Kun dasa mata baƙin tambari a
Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta ƙauna zamiyo mai ɗorewa. Ah, zamiyo mai ɗorewa.
Ni na san yadda zan yi da rayuwata. Tana kaiwa nan ta juya da gudu.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Tana numfarfashi da sauri da sauri, tana jan iska da ƙyar don ba ƙaramin zuciyarta ya mata ba.
Zuga Mix.
Ji take kamar zai faɗo ya fito, amma ba ta so ta ci gaba da tsayuwa a sashen su Ami, bare har ciwon da take ji ya bayyana su gani su kawo mata agaji, don ba ta neman taimako ko kulawar kowa a halin da take ciki a yanzu. Kallonsa take yi tana kokawa da numfashinta da ke sama-sama kamar zai ɗauke. Ƙarasowa kusa da ita sai kawai ta hau girgiza mai kai, ta faɗa jikinsa cikin daƙiƙu kaɗan. Nan take kukanta ya fito fili sosai, ta sake shi jikinta tana yin shi. Kasa ci gaba da tsayuwa wurin suka yi ta lallaba, ya lallaba ya taimaka mata suka koma sashen su tana kuka. Kuka sosai Fifi ke yi sosai da sai da ya rudar da Sahib, don bai taɓa ganin mace ma na kuka irin haka da ke fitowa daga zuciyarta ba. Tana a jikinsa tana kukan kamar ba za ta daina ba. Ta rinka tambayarsa, "Ina da laifi ne? Sun saka tsana ta a zuciyar 'yar uwata. Ta ce ba ta son ta sake ganina. Ta ce ta daɗe da goge ni a rayuwarta a matsayin 'yar uwarta. I swear it was not my fault. Ya zan yi da rayuwata?" Da shashsheka mai ƙarfi ta ƙarasa magana, sai ya ji tausayinta. Dama yakan lura da shige da ficinta kawai don jiran lokacin da ya dace ya tunkari abin yake yi. A jikinsa zazzabinta ya tsananta, dole ya nemi doctor ɗinsu ya zo cikin gaugawa don har kamar ta fara convulsing. Da zuwan doctor kuwa ya ce, Abin ya fara tsanani, don any moment za ta iya samun cardiac arrest na biyu kuma, don ta ɗan jima tana danne rashin lafiyar. Wannan abun sai da ya saka zuciyar Sahib bugawa, ya kuma dubanta tana bacci sakamakon allurar da aka yi mata don ya yi calming nata. Tambayar dokta ko wani abu za a zaman akwai wani abu da za a zaman yi mata da zai taimaka kar ya janyo rashin lafiyar nata. Nan dai dokta ya ɗan yi briefing mai abubuwan da suka dace a rinƙa yi mata. Godiya ya yi wa dokta ɗin, ya raka sa, shi kuma ya dawo ciki ya tasa ta gaba yana kallon ta yana tunane-tunane a zuciyarsa game da yanda zai magance wannan abin. Bayan awa 4, daidai ƙarfe 6 na maraice, Fifi ta farka daga dogon baccin allurar da aka yi mata. Sai ta ɗan zauna tana tunanin abin da ya faru da ita, nan kuwa ta fara tunanowa sai hawaye ya cike mata ido. Kamar ya sani dama yanzu ya shiga wanka a ɗakinsa, sai ya fito da ɗaurin towel ɗin ya nufi ɗakinta. Da shigarsa hawayen na dropping daga idonta. Kallon ta yayi, sai suka haɗa ido, take ta ji kamar an ingiza zuciyarta, sai ta fara sabon kuka. Ɗan ajiyar zuciya ya sauke ya ƙarasa ciki yana mai gyara ɗaurin towel ɗin, ya zo har gadon. Ya zauna haɗe da jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam, don ya san tana wani hali mai wuyar fassarawa. Kukanta ta ci gaba da yi a jikinsa. Ta manta a ina take kuma a situation ɗin da shi Sahib ɗin yake na rashin sutura a jikinsa. Haka ta ta rusa kukanta, shi kuma yana rarrashinta har ta ɗan tsagaita, sai ya ɗago da ita ya dubi fuskanta da ke dab da nesa da nasa. Ya haɗa ido da ita suna kallon juna har na wasu lokuta, sannan ya fara magana cikin sanyaya murya a hankali. "I'm sorry, I could not understand your pain." Ci gaba da kukan ta yi tana shishsheka sai da ta yi mai isarta, sannan ta ɗaga daga jikinsa tana share hawayen fuskarta. Yana kallon ta sai kuma ta ruɗe ta fara yunƙurin kawar da kanta a yanzu da ta dawo hayyacinta. Murmushi kawai ya tashi ya bar ɗakin zuwa nashi. Around 8 p.m. na daren still ya dawo daga masallaci, ya ga bai ganta ba a nan falon ba, sai ya shiga don duba ta. Nan ma ya ga yadda take rawar sanyi kudindine cikin blanket tana ta numfashi sama-sama. A hanzarce ya ƙaraso ya zo ya taɓa goshinta, ya ji zafi rau. Duba magungunan ta ya ga bata sha ba, sai shine yau bata sha ba, sai shine yau ya yi jinyar nata. Ya kawo mata warm tea da ta sha kaɗan, sannan ya ɓalla mata magungunan ya miƙo mata ta sha. A jikinsa ta yi bacci bayan wuyar da ta sha a cikin jikinta. Jingina da gadon yayi yana tunanin mafita ɗaya sahihiya don wannan al'amarin nata ya munana. Da safe ya riga ta tashi ya taimaka mata ta yi wanka ta sauya kayanta don jikin nata da sauƙi. Ya koma ɗakinsa da zummar zai je ya dawo, sai ta kuma ta kama hanya ta fita kamar dole, tana ƙanƙame jikinta don sanyin sanyin da take ji, ta nufi sashen Hamida. Yau kam Hamidar da kanta ta buɗe mata ƙofa. Tana ganin ta sai ta wani irin murmushi, "Is this girl for real?" Sannan ta riƙe ƙofar nata tana duban Fifin har na wasu lokuta. "Hamida, ki haƙuri, jiya ban ji daɗin jikina ba ne. Na so in zo da dare but ban da lafiya ne, shi ya sanya ban zo ba." Ko da Hamida ta ji Fifi ta ce bata da lafiya, sai kuma dubanta a ɗan tsorace, amma ta basar ta ci gaba da kallonta har ta ci gaba da bata haƙuri tana tuno mata yarintarsu, yanda suke komai tare, akan ta yi haƙuri, yanzu ma is not late, za ta gyara komai sai su dawo kamar lokacin suna yara ba tare da wasu sun masu karan tsaye a rayuwarsu ba kuma. Hamida abin na taɓa ta a zuciyarta, amma ta rasa ya za ta yi da kishin ‘yar uwar tata da ya mata da baibayi a zuciyarta. Sai kawai ta kawar da tausayin da ya dan bijiro mata, ta gaya wa Fifi magana son ranta haɗe da rufe ƙofar ta a fuskar Hamidan, a fuskar Mufida. Da rashin jin daɗi Mufida ta juya za ta fara kukan, sai ta ga mijinta na ƙarasowa. Da zuwansa ya riƙo hannunta, bai ce da ita ƙala ba, dama da sutura a jikinta. Ya kai ta hanyar shiga motarsa, tana bin sa bata ce mai komai ba har ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Bata fahimci komai ba, shi kuma ya zagaya ya shiga. Ta da motar ya sai da ta ga Ta ga yayi hanyar fita, a sannan ta tambaye sa ina za su cikin kuka, sai ya amsa mata da cewa somewhere far from here. Daga haka ya ja bakinsa ya yi shiru, ita ma ta yi shiru, amma kukan zucin take yi mai ciwo haka a zahiri takan goge hawayen time to time, har suka yi doguwar tafiyar da a ƙa'idance ya isa ya saka mutum bacci saboda nisansa, amma da yake ba a cikin normal self ɗinta take ba, sai bata ga nisan tafiyar ba. Wani gida ne babba ya tura motar nasa ciki. Bayan an buɗe gate ɗin gidan ya yi fakin, ya kashe motar, ya dube ta yana faɗin, "Shall we?" Gyaɗa mai kai ta yi, sai ya fito, ita ma ta fito. Sai ta ga ya ba da umarnin a buɗe boot a fito da kayan da ke ciki. Nan ta ga akwatunan ta har biyu aka zo aka wuce da su cikin ciki suna tsaye. Daga bisani ya mata jagora zuwa main house ɗin, tana bin sa a baya, zuciyarta ne mata wani iri kamar ba ita ba. Tunda Fifi ta gama maganganunta ta tafi, kaf jikinsu ya yi sanyi, sun rasa ya za su yi. Sun san su suka lalata komai kuma suna nadamar abubuwa da ya faru a sanadiyarsu, don sun ba da gudunmuwa mai ƙarfi a faruwar halin da ake ciki. Hajja ce ta fara zama kan kujera tana mai dafa kanta. In soyayya na siyar, in ana sayar da soyayya, komai da sun yi amfani da su sun siyo wa Fifi soyayya Hamida, amma duk gatancin da suka nuna mata bai haifar mata da komai ba sama da nisantar da ita ga 'yar uwarta da yayi. Ina amfanin irin wannan gatan da soyayya? Ami ce ta zo ta zauna kusa da Hajja, ita ma tana nata nazarin da yanda za su ɓullo lamarin, don Hamida ta hau dokin fushi da ko sam bata saboda fushi da su sam bata sauraron su ko sun tafi, kuma sun san halin laifin su ne. Abin ya masu yawa, sai Ami ta kira layin Khalid don abin ya ishe ta. Hakanan duk laifin dukan kanta da Hajja yake dawowa. Bugu uku Khalid ya ɗaga, sai ta ce mai ya zo, Hamida yanzu tana son ganin ta. Ya zo shi da Hamida yanzu yana tana son ganin ta. Ganin su ko da ta sauke waya, sai da aka ɗau lokaci kafin Khalid ya dawo gidan sakamakon rashin da ya dawo daga asibiti ya je ta sa Hamida a gaba don su zo nan ɗin. Rai a haɗe ta shigo tana kawar da kanta don kar ma ta ji wani batun daga bakin Ami ko Hajja game da Fifi. Gaida su tai kamar an saka ta dole, sai suka amsa mata suna kallon ta. Ami ce ta fara bata haƙurin abin da ya faru, sannan Hajja ta saka baki, ba duk wannan abin da suke yi bai ɗaga Hamida ba. So take su kai aya ta tashi ta tafi, ta gaji da jin Fifi Fifi. Imagine yardar da ta ƙaunar yardarta da ƙaunarta ma Fifin kasa neman sa ta yi, sai da ta zo ta haɗa da su. Hajja na gama nasihar ta, Khalid na sauraron su. Amina ta ce ta gode, ta miƙe ta fita ta bar su da jimami. Kasa haƙuri Khalid ya tashi ya bi bayanta. Rai ɓace ya same ta a falon za ta shiga kicin, ya fisgo ta suna kallon juna, rai ɓace ce, "What was that, Hamida?" Kallon ƙwayar idanunsa ta ce, "A ina?" Wani scope yayi na raina mai tunani da ta yi, sai kuma matsota da ƙarfi ya ce, "Hamida, ki min duk abin da kika ga ya maki, amma don't you ever include my mother and my grandmother. Ashe haka kike, har kina iya rufe idonki ki ma waɗannan mutanen wannan abin? Duk girman laifin da aka yi maki, baki sakowa ki dawo yanda ake so ki dawo. Ke da su ke neman albarkar wani don gama da duniya lafiya, ke ko su? Wace ce ke da har za a yi maki laifi a rinka bibiyar ki ana baki haƙuri amma kina turjewa?" Za ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, "Hamida, wai meye laifin Mufida a wannan abin? Ita ta maki laifin ta hana kanta sukuni, ta rinka zarya a nan sashen don baki haƙuri, but kullum da ɓacin ranki take komawa. Yet bata haƙura ba, ta ci gaba da zuwa, wai kuma baki ji tausayinta ba. My God, Hamida, ko wanda ya halicce mu a kowane daƙiƙa muna masa laifi kuma baya yafe mana, kuma da baya yafe mana ko numfashin da muke shaƙa ta iska da ba za mu shaƙa ba. To dan me ke ba za ki fahimci yar uwarki ki yafe mata ba?" Kallon idon sa Hamida ce tana jin zafin yadda yake son ɗora mata laifin komai, alhalin ya san ba yin kanta ba ne, su suka ingiza ta yin hakan. "Khalid, ka je ka auri Mufida, in ya so Ka yi defending nata da kyau a idanuna, amma wannan ba zai iya ba, wannan ba zai yi ba. Tana kaiwa nan ta buge hannunsa daga jikinta, ta wuce sa ba tare da ta juyo ba. Abin ya ɗaure mai kai, wannan wace irin tsana da kishi ne ya ɗarsu a zuciya Hamida game da Mufida? Ta fara rasa tunaninta don tana furta kalaman da ya fita daga na masu hankali. Daga kafaɗinsa ya juya ya shiga motarsa ya tada don komawa bakin aikinsa. Zamansa a gidan nan bai da amfani, sai dai bata abubuwa da zaman zai jawo. Da Hamida ta yi nisa ba ta fahimtarsa, ba fahimtarsa za ta yi ba. A natse take ta kallon falon kamar bata taɓa ganin gini mai kyau da tsari da ya kai wannan ba. Sai ya kalle ta ya nuna mata ya nuna sai ya kalle ta ya mana iso zuwa wani ɗaki inda nan ma ƙarshe ne a kyau, dan ya tsaru ya yi kyau. Kayan su ne a cikin ɗakin, sai ta zauna bisa sofa ɗin ɗakin ta rinƙa kallon ɗakin kamar komai maroon and cream color, tana kallon shi kuma yana mata murmushi. "It is beautiful," ita ta furta, sai ya mata murmushin gamsarwa. Ya gyaɗa kansa sannan ya koma waje don ɗauko mata wasu abubuwansa. Ita kuma ta ci gaba da kallon ɗakin tana yaba sa. Har ya dawo bata tashi ta ɗaga komai ba, sai da ya fara gyara kayan don kansa sai ta tashi ta fara taya sa. Kamar kurame suka yi gyaran ɗakin. Ta kalle shi tana son tambayar sa kicin don ta samo masu abincin da za su ci. Nuna mata kicin ɗin yayi, ta shiga ta ga komai na nan kamar dama akwai mace a gidan. Nemo abin da za ta dafa ta yi, ta fara aiki. Duka duka bata ɗau awa ba ta haɗa jollof pasta da garnishing vegetables, ta zuba musu a plate biyu, ta saka fork da abin sha da kofuna, ta fito da su zuwa falon. Bayan nan sai ta shiga cikin ɗakin ta mai magana a kanta ta kammala girkin. Barin abin da yake yi ya biyo ta zuwa falon. Zama suka yi a ƙasa, kowa ya fara cin abincinsa. Shi dai yana ci yana mamakin dama ta iya girki ne. Shi ya yi tunanin duk girkin da take ana zuwa taya ta yin sa, ana zuwa taya ta yin sa ne to, amma yau da babu wanda ta sani a nan ɗin kuma ta yi girkin, sai ya yi ta mamaki har ya kasa ɓoyewa ya tambaye ta. Dariya ce don tambayar ta ba ta dariya, sai ta dube shi ta ce, "Ni na dafa da kaina." Gyaɗa kai yayi ya ci gaba da cin abinci har suka kammala, babu wanda ya ce komai. Kwashe kayan ta ta gyara wurin, ta dawo tana gyara kayanta don ya fita zuwa masallaci. Da ta gama ta dawo falon ta zauna ta kunna kayan kallo tana yi tana kallon wani ɗakin da ke wurin yana fuskantar wanda suke ciki. Ta rasa me yasa bai buɗe wannan ɗakin ba, amma in ya dawo za ta tambaye sa. Bayan wani lokaci bacci ke damunta sosai, sai dai bata san ya za ta yi ba don yana cikin ɗakin kuma bacci zai yi to ita kuma bata san inda za ta kwanta ba. Sai dai ta daure ta tambaye sa, "A ina zan kwanta?" Kallon ta ya yi sau ɗaya ya gyara kwanciyarsa haɗe da nuna mata inda za ta kwanta da hannu, wato gefen hagunsa. Sai ta zaro idanunta waje tana duban sa. "Wancan ɗakin fa mai kallon wannan?" Ta tambaye sa. Sai mata kai tsaye, sai ba ta amsa kai tsaye, "Ɗakin Muhibba ne, wannan ne nawa, don haka a nan zaki zauna." Shiru ta yi masa ta yi tana nuna ta tuno da matar nasa da bata taɓa ganin ta ba. Gajiya ce da tsayuwan ta zo a hankali wai kar ya gane ta hau gadon. Ta kwanta shiru, gabanta na faɗi, sai ji ta ya ce, "Kin sha maganinki na daren nan?" Tsananta faɗuwan gaba ta yayin da ta yi yayi jan ashe bai yi baccin ba, sai ta gyaɗa mai kai tana faɗin, "Eh." Daga haka ba su kuma magana ba, a hakan bacci ya ɗauke su. Shi ya hankali kwance, ita kuma da fargaba. Kusan kwanaki 5 kenan da dawowar su wannan gida da Fifi bata san sunan unguwar ba ma bare ta san layin da gidan yake. A fannin zamantakewar cikin gidan, daidai gwargwado tana ƙoƙarin yin abin da ya dace don duk ayyukan da mace ya rataya a wuyanta ta yi a gidan mijinta, Mufida na yin su babu shayi bare wani damuwa. Irin zaman da suke, mutum in ya kalle sa ba zai ce da zaman nasu zaman soyayya ba ce, amma ana iya kiransa da zaman kulawa don suna kaf-kaf da junansu. Akwai kula ta musamman da suke nuna wa junansu da in wani baƙo ne ya zo ya kalle su zai yi ƙiyasta soyayya ce mai ƙarfi suke yi wa kansu. Su kansu zaman na masu daɗi a haka, shaƙuwa mai ƙarfi Ya rinka shigarsu a hankali, amma abin haushin daga shi har ita ba su san so ya rusa katangar shakuwar nasu ba, ya ratsa zuciyoyinsu ba, musamman Mufida da take ɗaukar kulawarsa a gare ta ne ya fi ƙarfi, amma bata kawo tunanin soyayya ko kusa a zuciyarta ba. Hasali ma hankali da tunaninta bai kai nan ba. Haka ya danganta shakuwar nasu a kusancin da suka yi da juna ne, amma batun soyayya sam bai zo kansa ba. Shi gani yake ma renonta yake yi ne yasa yake iya ɗaukar duk yarintar da take tafka masa. A nasa tunanin tsantsan yarinta ne da ita. Yau kamar kullum ta gama gyara kanta ta zo ta kwanta, yayin da shi kuma yake aikinsa a wani tebul mai kujera. Har bacci ya ɗauke ta sannan ya biyo ta ya kwanta, suka juya wa juna baya kamar kullum dai. Yau abin ya gagare sa. Rasa dalili ya dan baccin bai zo mai ba ko kaɗan, sai jin wani iri ya rinƙa yi a jikinsa. Ya juya nan ya juya can, bacci bai zo ba. Haka ya juya ya riƙa kallon Mufida a natse. Gabansa ne ya rinƙa faɗi don bai san ma'anar wannan abin kunyar da yake shirin faruwa da shi ba. Ta yaya hakan zai faru da shi? Ɗauke kansa ya daga kallonta, kallon ya lura da yayi dan lura da yayi da kallon nata ma daɗa tunzura sa kan yin wani abu yake yi. Miƙewa ya ɗau filo ya nufi falo ya kwanta yana ta juye-juye kamar marar lafiya mai neman agaji. Ƙaurace mai baccin yayi haka yana ji yana gani. Bacci ya ɗauke wa idanunsa. How da girmansa da ƙimarsa a idanun yarinyar nan wannan abin ke shirin faruwa da shi. Shi kansa rabon da ya tsinci kansa cikin wannan yanayin tun bayan haɗuwarsa da matarsa Muhibba a ƙasar Cairo da ya kai mata ziyara don ta tafi closing wani deal a can ƙasar, shi kuma yana off duty sakamakon ɗan rashin lafiyar da ya yi, sai ya tambaye ta inda take don ya kai mata ziyara. Daga lokacin kuwa yanzu kimanin watanni 8 kenan, almost 9, sai kuma kwatsam wannan abin ya fara bijiro masa a inda bai dace ba. Juye-juye rinƙa yi yana jin abin na damunsa sosai fiye da da. Tsaki ya yi ta jera sa akai-akai kuma baccin ya ƙi zuwan mai. Daga kai yayi ya dubi agogon falonsa ya ga ƙarfe 2 na dare. Tsaki ya ja ya miƙe da ƙyar ya dawo ɗakin ya ƙure Fifi da ido kamar ya koma falon, amma zuciyarsa ta hana sa da yin hakan. Dole ya hau gadon ya kwanta ya juya mata baya, amma abin bai mai ba don har shivering ya fara yi tsabar yanda yake ji. Yana karkarwar har ya zo kusa da ita ya manne da ita. Tana bacci ta ji kamar ana jijjiga ta, sai ta farka a tsorace tana dube-dube a hankali har ta juyo bayanta ta ga mutum na rawar sanyi. A tsorace ta juya baki ɗaya tana zazzaro idanu waje ta ce, "Menene muke faruwa? Muke damunka?" Ta tambaye sa a tsorace ganin abin na yawa sakamakon raba jikinta da nasa da ta yi. Don dama haɗuwar jikin nasu ne ya rage mai rawan jikin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin.